Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da subahin yau Alhamis 21 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Najeriya ta ɗauki haramar samar da ayyukan yi ga mutane sama da miliyan 10 yayin da ta zama a gaba-gaba a ɓangaren kasuwancin zamani cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ce ƙasar za ta ci gaba da kasancewa a sahun farko, wanda hakan zai tabbatar da ƙudurin samar da ayyukan yi ga mutane sama da miliyan 10 a faɗin ƙasar cikin shekarar 2025. Majalisar Dattawa a Najeriya ta yi sammacin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da shugaban hukumar DSS da shugaban hukumar leƙen asiri da tattara bayanan sirri kan zargin amfani da tallafin USAID wajen ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Shugaban majalisar ne ya amince da yin sammacin shugabannin bayan da ɗan majalisa Abdul Ningi daga jihar Bauchi ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar a yayin zaman. Majalisar Dokoki a jihar Legas ta yi watsi da labarin da ake zargi wasu 'yan majalisar 27 na shirin komawa jam'iyyar Labour Party. Hakan na kunsha wata sanarwa da shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar, Honorable Otumba Ogundipe Stephen, ya sanya wa hannu a jiya Laraba. Wannan dai ya biyo bayan tsige tsohon shugaban majalisar da suka yi a kwanakin baya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya bayyana sakin tsohon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar kuma tsohon kwamishinan kuɗi da ƙananan hukumomi Bashir Sa'idu. An saki Bashir Sa'idu bayan shafe kwanaki 50 a tsare bayan zarginsa da kashe wasu kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba a jihar. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi zargin cewar halin yunwa da ake ciki a Najeriya na da nasaba da rashin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Gwamnan ya ce hare-haren da ake kaiwa manoma na taimakawa wajen hana su aikin noma domin samar da wadataccen abinci, wanda hakan ke ƙara ta'azzara yunwa a Najeriya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madadin kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim na karanto nake cewa mu lafiya.